Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fatahohi. Shirin da muka saba gabatar muku da shi a cikin wannan wata mai albarka, yayin da kuke turo mana da saƙonninku na tambayoyi, mu kuma muke amsa muku. Masu kallon mu, a yau a tare da ni akwai Malama Rahila Ahmad Muhammad, wacce ita ce ta shirya tsaf domin ta amsa tambayoyinku. Sai ku gyara zama ku ga shirin yadda zai kasance. Malama, barkanmu da shigowa cikin shirinmu na yau. Ga tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan tana cewa, ya hukuncin ɗanɗana girki da mata suke yi a lokacin azumin Ramadan?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
To malama, batun ɗanɗana girki ko za a ce ko a ɗanɗana girki ko a ɗanɗana lemu a ji siga ya ji, flavour ya ji, a ɗanɗana gishiri, magi ko duka.
Batun ɗanɗana girki.
Ba zai zama haramun ba, baya karya azumi. Almuhim kar ya wuce maƙogwaro. Kawai mace za ta iya ta ɗora girki ta ɗanɗana miyarta ta ji gishiri ya ji, tunda ai shi harshe shine mai jin ɗanɗano.
Mai jin ɗanɗano.
To ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji, eh ya ji, shikenan sai ta tofar. Shinkafa take dafawa ko taliya ko alkama ce ne ko menene, ta ɗan sa a baki ta gatsa ta ji ta dahu ko bata dahu ba, duk ya halatta. Amma dai sharaɗi kar a haɗiye, kar a yi wayau irin an haɗa zoɓon nan ya ɗan yi sanyi ta ɗan kurɓa, daga nan kuma ta surɓe ta haɗiye. Wallahi idan ta haɗiye ta karya azuminta. In da ganganci ta yi sai ta yi kafara. In kuma a rashin sani ne, ma'ana ta manta azumi take yi sai ta ɗanɗana, da ta ɗanɗana irin ana zafin nan ta ɗanɗana lemu, ta manta kwata-kwata azumi take yi. Da ta kurɓa ta ɗanɗana kawai ta haɗiye abinta, kila ma ciko kofi tayi ta ɗaɗɗaka ta sha, ta fa manta azumi take yi.
Sai ya wuce.
To wannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai, ba ramuwa ba komai. Amma in ya zama da larura ko rashin lafiya ko haida ce ta zo mata ko jinin haihuwa ko halin tafiya, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutum ya sha azumi saboda ba shi da lafiya. Bayan azumi sai ya rama. Allah ya ce wanda suke matafiya da marasa lafiya, to fa'iddatun min ayyamin ukhar, su sha azumin a kwanaki masu zuwa na bayan Ramadan sai su rama. Amma na ɗanɗanon nan aka ɗanɗana kawai a tofar. In ta tofar shikenan azumin ta lafiya lau yana nan. Sai ya zama kamar mai alwala ne. Ai mai alwala idan ya zo yin alwala ba akwai kurkurar baki ba? Ai ruwa yake sawa a cikin bakin shi ya kurkure bakin shi ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayin da kake alwala ka kyautata alwalarka, wa balig fil istinshaq, ka kai maƙura a wajen shaƙa ruwa, ya ce illa an yakuna sa'iman, sai dai idan ka kasance kai mai azumi ne to sai kai taka tsantsan. Kada wajen shaƙa ruwa ka shaƙe shi da yawa ya wuce maka maƙogwaro. Kada wajen ɗanɗana zoɓo ko ɗanɗana miya ko ɗanɗana shinkafa ka je ka ɗanɗana ya zarme, kai irin surɓan nan da yawa ka cika baki, kin ga kaman ka yi da gangan ne wannan. A'a, ka yi taka tsantsan, fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah daidai gwargwado, daidai iyawarka. Don haka ka ɗanɗana ka tofar, amma ba a ce ka haɗiye ba. Amma idan ka haɗiye kana mai mantuwa, shikenan azumin ka yana nan lafiya lau. Idan kuma ka haɗiye kana mai halin uzuri na rashin lafiya, wannan ɗaya za ka rama. Idan kuma ka ɗanɗana kana sane kawai ganganci ka karya azumi ka shanye, wallahi kafara ce a kanka.
So wannan kuma ya ce mai haidar da ke kokwanton samun tsarki, shin ya halatta ta ɗauki azumi?
To ita ibada ba a gina ta akan kokwanto. Duk yayin da aka ce wannan abin kokwanton shi ake, kinga kenan baka da yaƙini. Shi kuwa al-yaqinu la yazalu bishak. Yaƙini shakka ba ta gusar da shi. Don haka abin da take yaƙini da shi shine ita yanzu mai jini ce, mai haila ce, ba ta da tabbacin tsarki. Don haka wancan rashin tabbacin, shakkacin da take da shi ba zai kore wannan yaƙinin da take da shi ba.
Tabbas.
Don haka kawai sunanta mai haila. Kawai abin da ake kalla idan mace tana haila, Misali a ce kwana 2 take yi, kwana 3 take, kwana 5 take yi, to sai watan Ramadan ya zo, ko ba Ramadan ba ma, mace tana jini ta saba kwanakin da take yi, duk inda ta nufato wannan kwanakin da take ganin hailarta ta kusa yankewa, ai kin ga ba za ta kwanta ta yi ta bacci ba, ta yi ta bacci, ta yi ta bacci, ba ta tashi ta duba ta ga cewa ta samu tsarki ko ba ta samu ba. Domin idan ba ta san lokacin da ta yi tsarki ba, akwai yiwuwar fa za a iya biyo ta salloli ba ta sani ba. Saboda duk wacce ta samu tsarki kafin fitowar alfijir ya kai ga za ta iya sallatar raka'a 2 kafin fitowar alfijir, kin ga za ta sallaci me? Sallar isha na wancan, na wannan daren da ake ciki. To in har za ta sallaci isha, to magariba ma tana kanta, domin magariba da isha a tare suke. Don haka ya kamata ta tashi a wannan lokacin cikin dare kamar ƙarfe 2, ƙarfe 3, ta duba ƙarfe 4 ko ta duba ta ga a wane hali take. Yayin da ta duba ta gani ta samu tsarki, kin ga za ta yi niyya, za ta ɗauki azumi. Amma yayin da ta duba ta ga a'a har yanzu bata samu tsarki ba, to kin ga ba maganan ɗaukan niyyar ɗaukan azumi. Saboda me? Ita yanzu ai ba mai tsarki bace ba, azumi bai wajabta a kanta ba. Kin gane? Don haka yaƙini, shakka ba ta gusar da yaƙini. Yaƙini kuwa shine ita mai haila ce. Shakkan nan shine yiwuwar samun tsarki. To akwai yiwuwar ko ta samu ko kar ta samu. Don haka kin ga in ta samu, to ya ta ɗauko niyya ko bata ɗauko ba. In kuma bata samu ba, to bata ɗauko niyyar azumi ba. Don haka kawai abin da za ta consider da shi shine wannan time ɗin na daidai fitowar alfijir, lokacin sahur, ta tashi ta duba kanta, eh na samu tsarki, khalas ta yi niyya ta ɗauki azumi. Ban samu tsarki ba, khalas ba ta daga cikin matan da za su yi azumi gobe, sai dai ta jira bayan sallah ta rama wannan rana.
Wannan kuma ta ce shin ya matsayin jinin cuta ga mai azumi?
Jinin cuta ga mai azumi, jinin cuta sunan shi, ba jinin haila ba ne ba. Don haka jinin cuta baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana duk wasu nau'i'ikan ibadu, hatta ga ma'aurata ma jinin cuta baya haramta wa mace zuwa ga mijinta. Domin Nana Aisha radiyallahu anha a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa ya ce ai shi jinin cuta inna ma zalika irqun, jijiya ce, ana samun akasi ne, wani zubin shaiɗan ne yake zuwa sai ya ɗan zungurar wa mace jijiya, ba daga mahaifa yake fitowa ba. Shi ya sanya ma a wajen bambance shi zaki ga ana samun matan da suke iya bambance tsakanin jinin cuta da kuma jinin haila. Shi jinin haila kamar yadda Annabi ya faɗa jini ne baƙi sananne an san shi. Shi kuma jinin cuta ya fi zuwa da kalan ja haka, ja bau, warinsu ma ba iri ɗaya ba ne, kaurinsu ma ba iri ɗaya ba ne ba. Don haka duk wacce ta riga ta saba da yin jini na haila, to idan jinin cuta ya zo mata tana iya bambancewa. Don haka kin ga a komai nasu an samu mai mumayyiz ko an samu bambanci, ba iri ɗaya ba ne ba a komai. To don haka a hukuncin su ma ba iri ɗaya ba ne ba. Jinin haila shine yake hana azumi, yake hana sallah, yake hana ɗawafi, yake hana komai. Bayan ka samu tsarki daga shi sai ka me, sai ka rama azumin da ka sha a cikin wannan lokacin jinin, amma ba a rama sallah. Amma idan ya zo kuma a cikin azumi, shi jinin cuta kenan, to shi kuma baya hana azumi, baya hana sallah, baya hana komai na ibada, saboda shi ba jini ne da yake fitowa daga mahaifa ba, ba haiba ba ne ba. Kamar yadda Annabi ya faɗa, zungurar jijiya ce, idan ta samu matsala to sai a samu wannan jini. Don haka sai mace ta je asibiti, likita ya duba ta, ya ba ta shawarwari, ya ba ta magungunan da za ta yi amfani da shi, insha Allahu za ta samu lafiya. Wani zubin ma kuma idan ana samun akasi, idan mace ba ta azkar, in ta zamanto ba ta azkar ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, azkarul sabahi wal masa, azkarun naum, na shiga banɗaki, na fita daga gida, to in shaiɗan ya kusance ka, yana ɗaya daga cikin alaman da mace take ganewa cewar shaiɗan ya taɓa ta, aljanu ma'ana sun taɓa ta, shine suna saka mata irin wannan jinin. Kiga mace ta zama gaimin da'iman a cikin jini. To shi dama shaiɗani ai abin da yake so ya ga ya nisanta ka da Allah, ya nisanta ka da bautar Allah subhanahu wata'ala. Don haka in ya sako maka wannan jinin, kai kuma kin ga a wannan lokacin sai ka saki jiki ka ɗauka haila ne, baka sallah, baka azumi, baka kaza, baka kaza, to kin ga an samu matsala.
Zaka saki jiki.
Don haka yana da kyau mata, musamman mata, duk da dai gaskiya matan ma suna kiyayewa, rashin azkar wani zubin an fi samun shi ma ga maza. To amma dai yana da kyau, ita mace shaiɗanu sun fi saurin kawo mata hari. Kamar yadda aka tambayi ɗaya daga cikin malamanmu, aka ce mishi, "Malam, me yasa aljanu ba sa kama maza?" Sai ya dariya ya ce, "To ai shi ma aljani ne." Raunin mace yake sanyawa har aljani sai ya kawo mata farmaki. To in ta bawa kanta kariya da wannan azkar ɗin, to shi sai kiga ta haye. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Wannan ta ce mace ce ta samu tsarki amma har alfijir ya fito bata yi wanka ba, ya azuminta?
In dai ta samu tsarkinta kafin fitowar alfijir, kin ga za ta ɗauko niyyar azumi. To rashin wanka ba matsala ba ne ba. In bayan fitowar alfijir maybe bata yi wanka ba ne ba saboda ba za ta iya amfani da ruwan sanyi ba, to wajen procedure ɗin da za ta bi wajen dafa ruwan, kin ga zai ɗauki lokaci har alfijir ya fito, har kila ma a shiga masallaci har a fito ko, ba matsala ba ne ba, azumin ta yana nan lafiya lau, sai ta yi wankanta ta ci gaba da azuminta.
Ruwan sanyi.
Domin Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana hadisi, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wayan gari da janaba a jikinsa, janaba kuma ta jima'i. Ta ce bai yi wanka ba har alfijir ya keto, sannan sai ya tashi ya je ya wanka, ya yi alwala, ya tafi masallaci. Kin ga duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, in dai ba khususiyar shi bace ba, to ai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
Yayi.
Shine abin koyi. Dan haka duk abin da ya aikata, in dai ba khususiyar shi bace ba, khalas, ya zama sunna.
Nan kuma matar da mijinta ya tursasa mata ana cikin azumi, shin har da ita a ramuwa?
Babban magana. Ya tursasa mata ana azumi.
Tursasa mata a cikin azumi.
Shi kaɗai zai ramuwarsa. Sai dai idan ita ta janyo, kin san akwai wani zubin wani shaiɗancin da za ki ga ai ba namiji ne zai jagorance shi ba. Kin ga a wajen ma'ana, a wajen mu'amala ta mace da namiji ta maganan saduwa, ai Allah ya gabatar da ƴa mace akan namiji. Da ya zo maganan zina sai ce azzaniyatu wazzani, da mazinaciya mace da mazinaci namiji.
Zani.
Kenan a harkar saduwa kamar an ba mace priority wajen tafiyar da abin. Kamar yadda a harkar sata sai Allah ya fara gabatar da namiji, sai ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Sai aka ce ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, saboda me? Wannan aiki ne na ƙwanji, na ko ba tsoro, haura katanga, fasa gini, fasa ƙofa, aikin ƙarfi ne ko aikin jarumta, sai aka sa namiji a gaba.
Shi. Tabbas. Namiji a gaba.
Don haka Allah sai fara gabatar da shi. Wancan kuma harka ce ta me? Ta ɗaukar hankali, ta nakasar da mai ƙarfi ko, sai aka sa mace a gaba.
Mace a gaba.
Yawwa. Ire-iren wannan abin idan ya zamanto a cikin gida, ke mace, ke ce kika zamanto Ummul aba'isin aikata wannan abin. Me Ummul aba'isi? Kin zamanto a matsayin ki na mace, kin san duk hanyar da zaki bi ki ribaci namiji, duk sai kika biyo wannan hanyoyin. Kuma alhali kin san azumi ake yi.
Ake yi.
Har ya je ya auka. Kin ga yanzu ke da shi ne kafara ta kama ku. Amma haka nan kila can waje ya je ya ɗebo buƙatar sa, ya ɗebo sha'awar sa, ya shigo. Ya sani sarai Ramadan ake yi, ya kasa haƙura, ya kasa jurewa.
Ake yi.
Ai dama shi haƙuri dole akwai haƙuri wajen ɗa'ar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sai ya kasa wannan haƙurin, ya zo ya tirsasa mata, ya mata ƙarfi, a'a, shi kaɗai zai yi kafararsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah tajawaza an ummati an-nisyan al-khata' wan nisyan. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wa al'ummata man kuskure, duk abin da suka yi shi bisa kuskure, wan nisyan da me? Mantuwa. Kin manta kina azumi, kawai sai kika zo kina jin ƙishirwa, sai kika ɗebi ruwa kika sha, kin ga mantawa kika yi. Ko kuma ke a rayuwarki ta duniya baki taɓa jin wa'azin cewar ai duk wanda yana azumi ya sha ruwa azumin shi ya karye ba. Sai bayan kin sha kawai sai kika ji an faɗa cewa duk wanda ya sha ruwa azumin shi ya karye.
Azumin shi ya karye.
Kin ga da baki sani ba, yanzu kin sani.
Yanzu kuma kika sani.
Shikenan, afallahu amma salaf. Amma yawwa, sai cikon na uku, wa mastukrihu alai, da kuma abin da aka tursasa wa mutum, an fi ƙarfinsa ba yadda ya iya, An mai fin ƙarfi aka sa shi aikata, to ba shi da laifi.
Akai.
Allah ya ɗauke wannan laifin a kansa. Shi yasa a cikin ayar da Allah yake magana akan idan mutum ya furta kalmar kafirci alhali tursasa shi aka yi ko, to Allah subhanahu wata'ala ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An tursasa shi ya faɗi wannan kalma ta kafirci alhali zuciyarsa cike take da imani, kawai abin a fatan bakin shi ne.
Da imani.
To shikenan imaninsa yana nan lafiya lau. Lokacin da kafirai suka tare da Yasir da Ammar da Sumayya, uwa da uba da ɗa, a gaban shi sai aka kashe, a gaban Ammar aka kashe Yasir baban shi, a gaban shi aka kashe maman shi, aka musu kisan gilla, kisa na wulaƙanci. Su ne farkon, ita Sumayya ita ce farkon shahidiya a ban ƙasa. Aka musu wannan kisa, da aka zo kan shi aka ce faɗi mummunan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai ya ji tsoron ganin abin da aka yi wa mahaifansa, sai ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da bayan ya faɗa sun ƙyale shi, sai zo yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya imanin ka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce imani na yana nan, yanzu ma na ƙara jin shi ya ƙara cika. Nan ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe ma in sun tare ka ka ƙara faɗa in dai zuciyarka tana nan cike da imani.
Ƙara magana.
To kin ga duk abin da aka tirsasa wa mutum ya yi shi, to ba shi da laifi akan wannan abu.
Mutum.
Shi yasa muke kira ga iyaye masu wanda zaki ga an sa ranar aure watan Sha'aban, 1 ga watan Sha'aban, 5 ga wata, 10 ga wata, 20 ga wata, wasu ma saboda tsaban ganganci zaki ga wannan week ɗin da ya wuce a cikin shi an yi aure an kai 'ya'ya.
Azumi na dosowa. Aure.
To gaskiya ana samun ɓanna, ba kowa ne yake da irin wannan imanin da zai kare dokokin Allah a cikin wannan yanayin ba, saboda saurayi ne da budurwa aka haɗa, kuma ana jin giyar soyayya, musamman irin soyayya da ake yi ta yanzu na in ba kai sai rijiya, in ban da kai na tafasa zan ƙone. To kin ga irin wannan an ƙagu, an ƙagu, duk shaiɗan ma kila ya shigo a cikin soyayya, duk an gama ƙawata wa juna, to kuma an zo bai fi da sati ɗaya ba kuma an tashi da azumi. To kin ga wannan bai kamata ba. An shiga haƙƙin ma'auratan, in ba su kai labari ba kuma kusan kamar an taimaka musu ne ba su kai labari ba. Don haka yana da kyau iyaye idan za a sa ranar biki, at least a sa ranar biki wata 3 kafin azumi. Kin ga duk inda dai aka yi wata 3, dole ƙarfin wannan sha'awar, ƙarfin wannan abubuwan duk sun ragu. Kila ma a lokacin ciki gare ta ta ɗan fara laulayi, kin ga abubuwa duk sun kwance, to shikenan sai a je a yi ta azumi. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Malama, muna godiya.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin namu yayin da kuke ilmantuwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da wannan shirin. Sai ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin da me za mu ci gaba da zuwa muku. Huta lafiya.